سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa mahalarta wannan muhadara mai albarka kuma takaitacciya, wanda sanarwarta bai ɗauki lokaci ba, ina farawa da gaisuwan addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai. Muna ƙara gode mishi da ya ba mu ikon sanya karatuttuka lokaci zuwa lokaci a wannan masallaci namu mai albarka, wannan headquarter ta wannan ƙungiya a nan birnin Abuja. Kuma yana ƙara yi muku addu'a mahalarta, duk lokacin da aka ba da sanarwa kukan yi gaggawa zuwa ku saurari irin abin da ake so a isar na saƙonni, kuma kun cancanci ya muku addu'o'i ta musamman. Wannan ƙungiya mai albarka, muna neman Allah subhanahu wataala ya ƙara mata albarka mai yawa. Allah shi ƙara mana jagora. Babban sakatare janar Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe ya ɗauko mana wa'azi, nasiha a wannan majalisi, ya ƙara jan hankalinmu da mai da mu zuwa ga Allah. Babu abin da ya kai ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ya yi magana tsoron Allah, ya yi mana maganin ikhlasi. Duk abin da za ka yi, ka yi saboda Allah. Idan ka yi don Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tsare ka kuma ya biya maka buƙata. Kar ka damu da maganar mutane, damu da wanda ake bauta min, shine Allah. Ala lillahi dinul khalis.
ألا لله الدين الخالص. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى.
Saboda haka a sai kenan addini wato ba na kowa ba ne, na Allah. Ka yi addini saboda Allah, ka yi ikhlasi don neman yardan Allah. Addini ba a yin sa saboda wani. Kar ka damu da zargin mai zargi. Qur'ani ya ce har yanzu: faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan.
يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan. Duk wanda yake fatan gamuwa da ubangijinsa lafiya, to yayi aiki, aiki na ƙwarai, kada ya shirka cikin aikinsa. Yayi don Allah, ba don a yaba mishi ba, domin Allah ya yarda da shi. Hadisi ingantacce na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce: man iltamasa ridallahi bi saqatin nas radiyallahu anhu wa arda anhu nas. Duk mutumin da ya nemi yardan Allah don ya saba wa mutane cikin abin da ba sa so, ba neman yardan mutane yake ba. Wa yake neman yardansa? Allah. In ya nemi yardan Allah ya kuma saba wa mutane cikin abin da suke so, wanda ya saba wa Allah, sai Allah ya yarda da shi kuma ya tilasta mutane su so shi saboda Allah, domin Allah shi ke mallakan zukata. Saboda haka ya ku yan uwa, mu nemi yardan Allah. Wanda ko ya nemi yardan mutane don ya dadada wa mutane, alhalin neman dadada wa mutane akwai saba wa Allah, to sai Allah ya sanya wa mutanen kinsa, saboda ya nemi yardan mutane, bai nemi yardan Allah ba. Yayi yayi mutane su so shi, ba za su so shi ba. Amma kuma in ka nemi yardan Allah, sai Allah madaukakin sarki ya so ka. Don haka ina fata za mu ɗauki wannan wa'azi na ikilasi na karantarwa. Babban sakatare, ina kuma ƙara baka haƙuri. Na san wasu abubuwa, maganganun da aka yi, Shubuha aka sanya wa mutane da maganganu da ya kamata a warware su. Amma Imamu Shafi'i yana wani magana, maganarsa tana da tasiri ƙwarai da gaske: "Iza nataqa safihu fala tujib, fa khairu min ijabatihi sukut."
فلا تجبه فخير من إجابته السكوت. سكت عن السفيه فظن عني عييت عن الجواب وما عييت.
Wato kai dai inda aka taɓa ka, kun gane, duk inda aka taɓa shi yana nan. Saboda haka idan wani wawa ya yi wauta ya gaya maka abin da ya faɗa, kada ka ansa mishi. Yin shiru ɗin ma sai ya fi bashi haushi. Saboda haka idan kai haƙuri, sai lamura su ƙara, wato ɗaukaka ce Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙara. Ina fata dukkaninmu, daga sakataren janar da sauran dukkaninmu 'ya'yan wannan ƙungiya, Allah ya ƙara haƙurtar da zukatanmu da irin abin da ake gaya mana. Kuma ina fatan ku yi haƙuri, mu ƙara haƙuri. Na san waɗansu sun yi ta maganganu da kira cewa yaya kuke ba da ansa, yaya kuke kaza. Babu shakka ba mun ƙi ɗaukar shawarwarinku ba. Waɗansu maganganu ta yiwu ya zamanto shubha ake ƙoƙarin jefa wa al'umma a ce an yi kaza, amma sai a yi maganar da za a warware wannan shubuhan ba don ba da raddi. Ku kuma da kuke kan social media, ina 'yan social media? Kuna ina? Ina fata daga yanzu chapter close, chapter close, chapter close. An rufe magana ko? Na san kuna da da'a. Ku yi haƙuri da duk abin da za a yi ta faɗa. Ba ni so ko ba mu so mu sake jin wani magana. A daina rubuce-rubuce, a daina faɗan wasu maganganu da yawa. In Allah ya yarda, in dai don Allah muke yi, yardan Allah muke nema, to Allah ya isa mana. Allah ya ishe mu. Wa kafa Allahu al-mu'minuna al-qital. Allah ya isa ya zamanto mai kare wa mu'mini wurin yaki.
الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا.
Sai Allah ya ce,
وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
Saboda haka sai kenan Allah madaukakin sarki ya isa ya zamanto mai kare wa mu'mini duk wani yaki, duk wani fada. Kai dai yi aikin saboda Allah, yi abinka don Allah. Shi Allah madaukakin sarki shi ke ma yaki. Inna Allah yudafi'u anil ladina amanu.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا. إن الله لا يحب كل خوان كفور.
To saboda haka tunda dai Allah shi ke kare wannan yaƙin da fada, mai ta haƙuri, haka za a ci tafiya. Kuma wannan ƙungiya ƙungiya ce mai neman haɗin kai. Duk abin da aka ce ana so a yi don ya haɗa kan al'ummar musulmi baki ɗaya, to wajibi ne mu ba da haɗin kai. Kamar yadda babban sakatare ya faɗa, akwai abin da ba za mu iya yi mu kaɗai ba, sai an haɗu da sauran al'ummar musulmi. Akwai abin da kuma Ahlus sunna ne za su iya haɗa kansu su yi wani abu su ya su. Akwai abin da su Ahlus sunnan ko sun tsaya ba zai yiwu ba, sai an haɗu da sauran kowa da kowa. Wannan convention da za a yi ya ishe ka ka gane in ka kamanta shi da gasan karatun Alƙur'ani da girma. Gasan karatu da ake na ƙasa, mu ya mu muke yi Ahlus sunna kawai? A'a, duk wani makarancin Alƙur'ani a Najeriya yana ciki ko baya ciki? To in zaka bid'antar da wancan, to zaka bid'antar da wannan. In dai za a haɗu a yi gasan karatun Alƙur'ani, bayan nan a fitar da ainihin wato waɗansu lakcoci da zai ja hankalin al'umma domin karantar da su akan mu'jiza na Alƙur'ani mai girma, to wannan ma taron ya yi kama da wancan. Taro ne na makaranta Alƙur'ani mai girma, sannan kuma da lakcoci akan Alƙur'ani mai girma, a yi seminar akai, a yi conference akai. Baya bukatan wani dogon, kuma ba cewa aka yi wannan lamari da aka zo aka yi to yanzu shikenan, daga yanzu Mun ɗauke shi in shekara ya zo in ba a yi ba za a samu damuwa ko a samu matsala. Ko a yau da muke magana, idan muka hararo tare da sauran waɗanda suka organizing, muka ga cewa ya kamata a ɗage wannan taro saboda wata maslaha, wanda maslahan al'ummar musulmi gaba ɗaya sun yi ittifaki cewa maslahan da zai fi alkhairi shine ɗage wannan taro, sai mu haɗu mu ce duk an ɗage, ba wani abin da zai faru. Ba do or die ba ne sai an yi. Wani na cewa ai taro ne da kawai don a karɓi kuɗi, to in aka fasa ba za a yi ba, kana tsammanin kuɗin ba zai zo ba? Kai ne baka san hanyar samun kuɗi ba. Saboda haka in Allah ya tashi baka dukiya ko kuɗi, akwai hanyoyi da yawa da zai buɗa maka. Kai dai nisanci hanyar haramu, tsaya ka kula da ta yaya kake samu. Ina fata al'ummanmu za su ƙara ganewa wannan taro taro ne da al'ummar musulmi gaba ɗaya aka haɗu aka ce duk an yadda a yi. Me zai sa wani ya ware? Babu dalili. In ka ga a ciki akwai abin da za a yi na kuskure, to an yadda, zo ka gaya mana menene kuskuren, mun yadda za mu gyara. Ko yau da safe 'yan kwamitin sun kira ni akan shawaran waɗansu abubuwa, na ce ku gyara kaza, ku gyara kaza, ku gyara kaza. Shugaba suka ce mun karɓa kuma za a gyara. Saboda haka ya kamata a gane cewa ba ma'asumai ba ne, za a iya kuskure. Kuma wani yanzu yana jira a yi taron ne a gama ya ga kuskure don ya rubuta ya faɗa. Ya kamata ka yi kyakkyawan zato na alkhairi ga al'ummar musulmi da suka haɗu suke da niyyar yin alkhairi. Ana iya dacewa kuma ana iya yin kuskure, amma yi ƙoƙari ka yi ta addu'a abin da ake so a yi nan, ya Allah ka nisantar da duk abin da zai sa a samu kuskure a cikinsa. Ko baka da wani gudunmawa wanda zaka bayar, ka yi ta addu'an a yi lafiya, kar a samu wani kuskure. Idan aka samu nasara, haɗin kan al'ummar musulmi ci gaba ne ko ba ci gaba ba? Al'ummar musulmi kawai su haɗa kai, a ce an haɗu wuri guda, za mu magance wa kanmu wani matsala na musulmi gaba ɗaya dalilin wannan taro, ai ba ƙaramin nasara ba. Kamar yadda babban sakatare ya faɗa, in Allah ya yarda za a yi taron nan lafiya, muna fatan haka. Kuma za ku ga fuskokin da suka ansa wannan kira daga ko'ina a duniyar musulmi za su zo domin ba da haɗin kai da kuma tabbatar da an yi wannan taro tare da su. Ina fata kowa zai ci gaba da addu'a, kowa zai ci gaba da fatan alkhairi ga wannan taro, kuma ina fata Allah ya ƙara haɗa kan al'ummar mu baki ɗaya. Ina kira ga sauran 'yan uwanmu, 'ya'yan ƙungiya da sauran ƙungiyoyi na Ahlus Sunna, ƙofar mu a buɗe take. Duk wani abu da zai haɗa kan al'umma Ahlus Sunna, muna maraba da shi, muna maraba, muna lale. Abu guda ta yadda za mu magance bambance-bambance da ke tsakanin. Ina fata kamar yadda na kira na farko, na ƙara nanatawa, Allah ya ƙara haɗa kanmu. Kuma don Allah ku yi haƙuri da rubuce-rubuce da maganganun da bai dace ba ta hanyar social media. Kowa in zai rubuta, ya rubuta alkhairi. Abinda za a ce wanda ya rubuto sharri ko ya yi magana, ku ce kai abinda kake iya rubutawa kenan, kai abinda kake iya faɗa kenan. Mu abinda muke faɗa shine alkhairi. Kowa ya ciyar da abin da ke da shi. Mu alkhairi muke da shi, za mu ciyar da shi. Allah ya sa mu dace, Allah ya sanya albarka, Allah ya muku albarka da samun dama a halarci wannan wato tattaunawa da wannan ainihin wato majalisi mai albarka da wannan zama mai albarka. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana kurakuran da muka yi. Allah subhanahu wataala ya nuna mana, ya ba mu ikon gyarawa. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.